رباه إن القلب أبكى الأدمع ندما على ما فات حين تورع، فخشعت خوفا من رحيم عادل، وبكى الفؤاد العشق حين تضرع.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan ganawa da mukan yi duk sati da darasi da mukan gabatar ƙarƙashin taken farin cikin mumini, ƙorata ainihin mu'mini, yau ne zai zama wato ainihin abin da Bahaushe ke ce ma ɗauraya bayan wanki. Duk abin da muka gabatar na ƙoƙarin bayani na tun daga neman aure da yin auren da ainihin haƙoƙin da ke gudana tsakanin miji da mata don a sami miji na gari, wato wanda zai zama farin ciki ga mata, da kuma mata ta gari da za su zama farin ciki ga miji, har zuwa ɗan da aka haifa da 'ya'yan da za a haifa da su ma su zama waladun salihun ya da ula, wanda za su zama farin ciki ga iyaye. To a yau za mu ƙarƙare da ainihin nasiha ta gabaki ɗaya ga abin da muka yi masa take shababu na antum qurratu aini ummatina. Ku matasanmu, ya ku matasanmu na al'umma ta musulmi, ku sani ku ne fa farin cikin al'ummanmu, ku ne sanyin idonmu, ku matasa. Darasinmu yau na ƙarshe ya shafe ku ne matasa, ina nufin maza da mata. Lallai mu sani, ku tuna cewa Allah Maɗaukaki ya halicce mu ne domin mu bauta masa. Subhanahu wa ta'ala bai halicce mu kawai don mu ta bin sha'awoyinmu da son zuciyarmu ba. A'a, Allah yakan ce a fasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Yanzu kuna zato ne kawai mun halicce ku haka nan dan wasanni da wargi da tambele da abin da kuka ga dama, wai ba za ku dawo zuwa gare mu ba? A'a, ba haka ba ne. Dukkan mu Allah ya halicce mu dan wata manufa guda ɗaya. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ban halicci jinsin aljanna na mutane ba sai dan su bauta mai, inji Allah. Ba na neman komai daga wurinsu na su ciyar da ni ko su shayar da ni. Allah ya ce shi ne ma mai azurtawa. Saboda haka matasanmu, ku tuna lallai tsayuwarku akan ɗa'a ga Allah, da ku ga Allah, da nisanta ayyuka na saƙo, wannan shine zai kai ku ga aljannar Ubangiji. Wannan shine zai ainihin wato sa ku dace, ku sami dacewar Ubangiji, wanda ainihin yana daga cikin ni'ima mai girma wanda ya kamata ku gane, wanda Allah ya yi maku kuna cikin lokaci na ƙarfi, na fawa, na daɗi, na jin daɗi, wanda za ku zama masu wakilai na Allah a ban ƙasa, wakilai na musulunci a ban ƙasa, wakilai na musulmi a ban ƙasa. Saboda haka kada ku ɓata rayuwarku akan abubuwan da ba su da amfani. Ku je ku bi abubuwa na soye-soyen zukatanku. Ku sani lallai akwai aljanna na nan a gabanku, wacce ita tafi duk abin da kuke gani a nan na duniyan nan, na mata, na gidaje, na kuɗi. A'a, tana nan aljanna da take yutafu alaihim bi sihafin min zahabin, wanda suka shiga a cikinta ana kewayawa da wato ainihin komai na zinari ne, wa akwabin wa fiha ma tashtahihi al-anfusu wa taluzzul a'yun. A cikin aljanna akwai duk abin da rai take so, sannan kuma ido za ta ji daɗi in ta ga abin. Wa antum fiha khalidun, Ku masu dawwama ne. Wannan ni'imar ta nan duniya ba mai ɗorewa, ko da za ka ganta ya ɗan uwa, ya matashi, ka je ka ɓata rayuwarka, ka ɓata mutuncinka cikin sakan minti 1, minti 2, ka ɓata mutuncinka da na iyayenka da na danginka, ka je ka ci jarima, ka aikata ɓarna da ba ta da amfani, ko ta sata, ko ta zina, ko ta duk abin da zai ɓata mutuncinka, ka manta ga waccan ni'ima tabbatacciya ta aljanna. Saboda haka ya 'yan uwa na matasa, ku tuna lallai ku ne fa abin burinmu, ku ne abin alfaharinmu, ku ne muke gani wanda za ku ba da, muke ga za ku ba da lokacinku domin ƙoƙarin gyara wannan al'umma ɗin da kawo canji da kawo gyara. Saboda haka lallai ku yi ƙoƙari ku koyi da matasan farko na sahabbai, Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Abbasin, Abdullahi bin Mas'udin, Abdurrahman bin Auf, irin su Suhaibun Rumi, irin su Khabbab, matasa na sahabbai yadda suka ba da lokacinsu wajen neman arziki na halal, suka ba da lokacinsu wajen neman ilimi na rayuwa da ilimi na ainihin addininsu, suka ba da lokacinsu wajen ɗaga al'ummarsu. Matashi ya zo ya ce ma annabi, a bani dama in tafi yaƙi, annabi ya ce je tukuna ka ƙara shekaru. Wannan ku ne muke ganin za ku kalli rayuwar irin waɗancan, ku zama kun koyi da su don ku gyara abin da ke gudana a cikin wannan rayuwar tamu ta yau. Haba matasanmu, ku sani fa da yawa a cikinku akwai wanda ya saida addininsa saboda wannan rayuwar ta duniya, saboda wannan ɗan abin na lokaci. Ka ga matashi hatta shiga ta musulunci ƙyamar ta yake, yana ƙyamar abin da zai yi ya zama ainihin a ce shi musulmi ne na gari, wai dan ya zama shi ya zama gayu, dan ya zama ya burge, ya je ya shiga cikin abin da bai dace ba, ya zubar da mutuncin shi da na danginsa da na iyalansa da na al'ummarsa da na addininsa. Mu sani lallai wajibi a gare ku ku yaƙi dukkan dangogin saɓan Allah da yanda duk ake bi ake saɓa ma Allah, kar ku yi kuma kuma ku ƙoƙari ku hana. Ku sani lallai wannan shine abin da za mu yi fatan gyaran al'umma. Malamai suna cewa duk al'ummar da kake so ka ɗora ta a ma'auni na za ta ci gaba ko za ta lalace, to kalli matasanta. Idan matasan wannan al'umma suna a matsayin gyararru, to lallai wannan al'umma ɗin za ta ci gaba. Idan matasanta sun lalace, to wannan al'umma sunanta lalatacciya, sunanta wargajejjiya. Saboda haka abin da ke gaban ku matasanmu na Afirka, matasanmu na musulmi, shine ainihin ku ji wata wasiya da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ma dukkan matasa, yake cewa igtanim khamsan qabla khamsin, maza ka ci gajiyar abu biyar kafin biyar ya faru a kanka: hayataka qabla mautika, wa sihhataka qabla saqamika, wa faraghaka qabla shughulika, wa shababaka qabla haramika, wa ghinaka qabla fakrika. Wannan su ne abin da duk matashi ya kamata ya tsaya ya lura, ya maza ya kula da rayuwarsa kafin mutuwa. Musamman yau yadda mutuwa take bata tsaya ga tsofaffi ba. Kwatsam ka hau mota ka tafi, sai ka ji an yi accident da ƙuruciyar taka ka tafi. Ka hau jirgi sai ka ji ya tafi ya ƙone. Ana haka dai gashi nan da cututtuka iri-iri da hanyoyi na ajali, kuma baka san sadda za ta zo ba. Saboda haka nan lafiyar ka, ka ci gajiyar sadda kake lafiya garau kafin rashin lafiya, yadda ake ta gamuwa da cututtuka iri-iri. Haka nan lokaci dama da kake da shi baka komai, abubuwa za ka tsaya kai karatu, ƙwaƙwalwarka ka zuba mata abubuwa kamar kwamfuta, kai maza ka yi kafin ƙwaƙwalwarka ta zo ta lalace, kafin ta yi expiring, domin akwai lokacin da ƙwaƙwalwar ba za ta ɗauka ba, ka ci wannan gajiyar lokacin. Haka nan ƙuruciyarka kafin tsufa, kana jin ƙarfi yanzu, sai dai ƙarfin ka je na iya buga bal da zuwa wasannin banza da gem iri-iri na banza, to ka zo ka tsaya ka ba da ƙuruciyarka wajen abin da gaba za ka taimaka ma kanka, ka taimaka ma al'ummarka, ka taimaka ma ƙasarka. Haka nan wadata kafin talauci. Matasanmu masu kuɗi, ku tsaya ku nemi kuɗi na halal. In kun sami kuɗin, ku yi amfani da su wajen ɗaukaka addininku da taimaka ma al'ummarku da taimaka ma ƙasarku da yankinku, domin ka baka san abin da zai faru ba gobe.
Saboda haka lallai mu lura da wannan, kada ka ɓata lokacinka matashi wajen zaman dandali, zaman majalisa, zama a wani wuri inda za a yi ta surutai, zaman kasuwanni kawai, yawo a cikin kasuwanni ba don ka sawo ba ko don ka sayar, da wurare na shaye-shayen banza, duk ba ka ba wannan. Wajibi ne ka san lokaci shine rayuwa, ka kula da lokacinka ya zama koyaushe kana abin da za ka amfana da shi duniyarka ko lahirarka. Ya kai matashi, ya ku matasa maza da mata, mu sani lallai daga cikin abin da yau ake yi karanci ga matasanmu shine kunya. Matashi da matashiya ba kunya. Daga cikin kunya shine jin kunyar Allah subhanahu wata'ala ta hanyar jin tsoronsa da nisanta saba masa. Sanda duk kai saban Allah ka zama cikakken mara kunya, sanda ka nisanci saban Allah ka zama cikakken mai kunya kenan. Shi ya sa ma annabi ke cewa ainihin ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khulqin hasana, wato bi khulqin hasan. Ka ji tsoron Allah duk inda kake kai matashi, kuma abin da kai mummuna kafin wa'azi ya zo maka to ka bibiye shi da kyakkyawa, sai Allah ya share wannan mummunan. Ka yi mutane kyakkyawan ɗabi'u, wato yadda kai ma kake so su yi maka. Ya 'yan uwa matasa, rashin yau abin da da yake kunya ga 'ya mace sai ka ga yau babu. Ya mace ba ta jin tsoron Allah, matashiya ta fita tsirara tana tabarruji, babu shiga ta mutunci, ba ta jin tsoron Allah, ba ta jin tsoron, ba ta jin kunyan mutane, ta keta mutane tsirara. Wannan wajibi ne mu kula da wannan. Mu ka matasanmu, ku kare farjinku, ku kare idanku, ku kare cikunanku, ku kare wato dukkanin gabanku da hannayenku da ƙafafunku daga zuwa wurare na haram, daga zuwa wurare na ainihin wanda ba su dace ba. Abin da zan cika da shi shine hadisin nan na manzo sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa la tazulu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'alu an arba'a, hatta yus'alu an umrihi fima afna, wa an ilmihi fima fa'ala fi, wa an malihi min aina iktasaba, wa fima anfaqa, wa an jismihi fima ablah. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa kafar bawa ba za ta gushe ba gobe kiyama, kowaye sai an tambaye shi waɗannan ababan. Ga sunan kamar haka guda huɗu. Na farko, rayuwarsa ya ya tafi da ita. Rayuwarka faɗi tashi da kake yi, kar ka ɗauka haka ne kai ne sai abin da ka ga dama za ka yi, babu wani hisabi a kanka. Wallahi Allah yana sane, mala'ikun suna rubutawa, komai yana nan alal hisab. Saboda haka ka lura da kyau ya ka tafi da rayuwarka. Sannan ilimi da aka samu an yi aiki da shi, ko ilimin ya zama hujja akan mai shi. Allah ka ba mu ikon aiki da ilimin da muke yi, ka ba mu ilimi mai amfani. Ya aka yi ilimin, an aiki da shi ko kuma an ya zama theory kawai, an san shi an watsar da shi? Wajibi ne mu san wannan. Hakanan matashi ka sani da dukkanmu mu sani game da dukiya, ina aka same ta, ya aka kashe ta, ya ta shigo, ya ta fita, akan hisabi take. Hakanan dangane da jikunanmu, yaya muka sarrafa su. Lokacin ƙuruciya kenan, kana jin ganiyar ƙarfi, za ka iya ƙiyamun laili, za ka iya tafiya ka je masallaci kan lokaci, duk ba kai ba. To mu sani lallai mu kiyaye. Ƙarshe ina roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala abin da muka gabatar a wannan darussa masu amfani insha Allahu a gare mu, Allah ya ba mu ikon aiki da su. Allah ya taimaki wannan al'umma tamu, ya taimaki masu taimaka ma musulunci. Wannan tasha mai albarka wacce take yaɗa shirye-shiryenta da harasa daban-daban, muna addu'a Allah ya ƙarfafe ta, Allah ya ƙarfafi masu taimakawa domin gudanar da ita. Allah ya taimaki musulunci da musulmi, ya yi mana jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رباه إن القلب أبكى الأدمع ندما على ما فات حين تورع، فخشعت خوفا من رحيم عادل وبكى.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.